الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam, za mu tashi hadisi na saurara. عمرو بن يحيى المازني، عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي الحسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فأكفى على يديه من التور فغسل يديه ثلاثا، ثم أدخل يديه في التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات، ثم أدخل يده في التور فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يديه فغسلهما مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يديه فمسح بهما رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. وفي رواية: بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء في تور من صفر. متفق عليه. التور شبه الطست. وأن حديث عمرو بن يحيى المازني عن أبيه. عمرو ابن يحيى نشيد بابان شدك ثقاني، دكان أصحاب الكتب الستة سر رويتو حديثي دقريسو. بابان ناشي يحيى ابن عمارة ابن أبي الحسن، يحيى ابن عمارة dan shi Amr ibn Yahya ko to daga abihi shine Yahya ibn Umara ibn Abi al-Hasan. Baban shi Yahya kin Umara sahabi ne, ibn Abi al-Hasan. Yake cewa shahidtu Amr ibn Abi al-Hasan. Amr ibn Hasan shi am ne, dan uwan baban wannan ne Yahya ibn Umara. Wanga Amr ibn Abi al-Hasan shi dan uwan baban Yahya kin ne. Mun gane ko? Shi ma sahabi ne. Yace ya halarci Amr ibn Abi al-Hasan ya tambayi Abdullahi ibn Zaid. Abdullahi ibn Zaid shi ma sahabi ne. Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Ansari, mutanen Madina ne kenan, al-Mazini. Abdullahi ibn Zaid, shi wannan Abdullahi ibn Zaid sabanin Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi, wancan shi ya rawaito kiran sallah kina wanga daban shike da wancan, ba guda ba ne ba. Wanga Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, wancan kuma Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi. To shi wannan Amr ibn Abi Hassan ya tambayi Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, ya tambaye shi dangance da mi, ya tambaye shi alwallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an wudu'i kenan, yaya annabi ke alwalla. Shine shi kai tsaye Abdullahi ibn Zaid sai ya so ya gwada mai a aikace, sai ya so ya gwada mishi a aikace. Shine mi yayi? Fada'a bi taur, sai ce a kawo mishi taur, kwano. Kakkashe ɗan taure, kwano ne taur. Shi sa ƙarshe ya fassara mana a tauru shibhu tost, kamar tasa dai, tasa da Hausa. Da ce a kawo mai mimma na ruwa. Fatawadda lahum wudu'a annabi sallallahu alaihi wasallam, sai musu Arwalla irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yayi ta shine fa akfa'a ala yadayhi min at-tawri fa ghassala yadayhi thalathan. Fa akfa'a, sai karkato ya zubo akan hannayen shi guda biyu. Kenan da an ce haka, hadisin Usman ya bayyana maka yayi hannu da ya karkato busa hannun dama ya zubo ruwan, sai wanke su tare. Da an ce hannu biyun, dole hannu ɗaya shi zai karkato wa ai sai karkato da hannu ɗaya zubo ga ya wanke hannun shi guda biyu. Fa akfa ala yadayhi min at-tawri fa ghasalahuma, fa ghasala yadayhi thalathan, sai wanke hannuwan shi sau uku. Kun ga yadayhi tare, ya wanke su tare sau ɗai, ya sake wankewa tare sau biyu, ya sake wankewa har sau uku. Thumma adkhala yadahu, sai sanya hannun shi. Wani hannu? Eh, kun hadisin Usman shi bayyana cewa hannun dama yasa fi tauri. Fa madmada, yassa ruwa baki ya kurkure. Wastanshaqa wastanthara, sai shaƙa ya fiyace. Thalathan bi thalathi gharafat, ukun duka da kwasa uku yi. Kenan da ɗebo ruwa ya kurkure baki, sai ya raga sauran ya sa ga hanci, sai ya fiyace, ya kurkure, ya zubda. Ya ɗebo ruwa ya ɗiba ga baki, ya raga, ya sa ga hanci, sauran ya fiyace kuma ya zubda na bakin shi. Ya ƙaro ya kurkura cikinsu kuma ya shaƙa. Kenan salasan bi salasi shikenan. Kenan ba ɗebowa za ka yi ba, ka kurkura sannan ka ƙara ɗeba, kurkura sannan ka ƙara ɗeba, kurkura sannan ƙara ɗeba, ka shata, ka ƙara ɗeba. Ganin kai haka na shidda kenan, ɗiba shidda. To dukka da kurkure da shaƙawa da fyacewa duka ɗiba uku ne kawai yayi. Thalathan bi thalathi gharafat. Thumma adkhala yadahu fi at-tawri, sai sanya hannun shi na dama har yau jiya nan mun gane wannan ne a cikin hadisin Usman Ibn Affan. Fa ghassala wajhahu thalathan, sai wanke huskar shi sa uku. Thumma adkhala yadayhi, sai sake sa hannun shi. Fa ghasalahuma marratayn ila almirfaqain, sai wanke hannun shi sau biyu har zuwa tsinin kusurwa. Mun ce ila bi ma'ana ma'a, sai ka gama su ka wanke. Sannan kuma ba daga nan wuyan hannu ba, tun daga ƙarshen yatsa za ka ɗebo ka wanke har ƙarshen tsinin na kusurwa. Ila mirfaqain ay ma'al mirfaqain. Thumma adkhala yadayhi, sai sake taɓo ruwa. Fa masaha bihima ra'sahu, sai shafi kanshi. Fa aqbala bihima wa adbara marratan wahida. Aqbala, me ma'ana aqbala? Shine yayo gaba kenan. Aqbala haka yi, wa adbara kuma sai baya. Yana ce aqbala ya taho, adbara ya tahi. Kenan aqbala haka ya fara, wa adbara kuma sai ya baya. An gane ko? Marratan wahida, so ɗaya. Dan shi kai shafa ne kawai ake, ba har ka wanke ba ce a ce ta wanke so uku, shafa ne. Thumma ghasala rijlaihi, sai ya wanke kahuwan shi. Wa fi riwayatin, a wata riwayat hadithan yanzu, thumma ghasala rijlaihi, kahon shi sau nawa? Hadisi wancan mun gani sau uku ne, duk da ya halatta kai so ɗaya, amma hadisin Usman ya bayyana sau uku can ya bayyana. A wata riwayar ba da abi muqaddam ra'sihi, sai ya fara da gaban harkon kanshi, gaban kanshi, hatta zahaba bihi ma ila qafahu, sai da ya je wurin ƙiyar kanshi can baya, sai mi thumma raddahuma, sai ya maido su, hatta raja ila al-makan alladhi ba da minhu, sai har ya dawo zuwa wurin da ya fara. Kenan wannan riwaya ta Muslim, gaba ya fara shahawa, sai ya baya, da ya zo ƙarshen kai sai ya maido hannun shi inda ya fara. Kenan ya halatta ka yi haka, ka yi haka, kuma ya halatta ka yi haka, ka yi haka. Wannan kuma riwaya ta biyu wadda ta ce ya fara da kanshi, da gaban kanshi, ana iya game su da riwaya ta farko ya zama ana shi guda ne. Da ya ce aqbala, ya yi gaba ko, nan kuma sai ce ba da abin muqaddami ra'asi, ya fara da gaban kanshi. Kana iya gama su biyu tare da kamar yaya? Aqbala ya yi gaba da hannu, kuma ba da abin muqaddami ra'asi kuma ya fara da gaban kanshi, da gaba. Ya za su haɗuwa? Shi sai ya zama farko tsakiyarsa hannun shi, sai ya shahi gaban kanshi da gaban kanshi. Lokacin da shafi gaban kanshi da raba shi biyu, ai nan gaba ne nan baya. Da ya shahi gaba, aqbala ne ko adbara? Aqbala dai hayo je. Kenan ba da muqaddam ra'si ko kenan hatta kuma zahawa bima ala qafahu kuma adbara, sannan kuma raddahuma ila al-makan alladhi ba da minhu. Diyan ɗaukan ma'ana wannan sai da siga ta uku kenan. Yana imma kai aqbalan da adbara, Ko kuma bada bi muqaddam ra'sihi hatta dhaba ila al-qafa thumma raja'a, ko kuma kai mi aqbal bi ma'ana bada bi muqaddam ra'sihi fa masaha al-amam thumma raja'a masaha al-wara thumma wannan كلها كلها تحتمل والله أعلم. Sai ce wa fi riwaya, a wata riwaya kuma ce min atana rasulullah, manzo Allah ya zo wajen mu, manzo Allah ya zo wajen mu, fa akhrajna lahu ma'an fi tawr, sai muka hiddo mishi ruwa cikin kwano, min sufrin, na jan ƙarfe, irin karhen kan famfo shine sufur, mun san shi aiko da Faransai suna ce mishi cuivre, cuivre. Wannan hadisin ya ruwaito muna yanda alwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, kamar yanda hadisin Usman ya ruwaito muna, kuma dukkan su suna karantar da bi a yi koya ma wanda ake son koya ma a aikace. Wannan ko shakku babu ya yi tabbata. Wani da zaka ce mashi zai kawo maka hadisin nan yanda yake zai kasa, amma ya yi ya aikata zai yi, saboda mi aikace, ko kuma da za ka yi aikace ka ce maimaita sai maimaita. Amma ka ce karanto mini ko da yaranka ne ka ce a fara da kaza sannan ai kaza, zai wuya. Amma in ka yi ka ce maimaita sai shi maimaita. Yana karantarwa aikace ta fi mi, ta fi sauƙi. Shi yasa manzo Allah aikin haji sai da yayi aikin haji kare sai ce to khudhu anni manasikakum, ku koyi da ni. A sallah ya hau minbari yayi sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kenan kun ga aikace sha tasiri sosai. A nan an faɗi Allahumma inni nawaitu, eh to kenan kun ga niyya baki ba aikin shi ba ne, baki ba aikin shi ba ne, harka ce ta mi, ta zuciya. Tunda ai an yi niyya ko shakku babu, harka ce ta zuciya ba harka ce ta baki ba. Mun ji ambaton bismillah, ba ce bismillah ba, kenan sunna ce ba farilla ba ce. Kamar malamai suka ce tunda dukkan su sun rawaito sun ce in muku yanda annabi ke alwala, sai ba su ce bismillah ko kuma ba a rawaito kin haka nan ba, sai ya zama ke wataƙila ba mi ba, ba farilla ba ce. Lalle da kai hadisi a kanta amma ba wajibi ba ce, sai dai haka nan da gangan ba za ka kin yin ta ba, sai dai yana cewa da za mutum zai mance kuma bai yi ta ba bai da matsala. To ina shafar kunnuwa? An faɗe su cikin hadisi biyu duka, da hadisin Usman na ɗazu ba faɗe su ba, to na yanzu fa ba faɗe su ba. To sai wasu malamai suka ce sunna ne shi ma, amma nan fa ba sunna bace. Abinda mafi ƙarfi mafi inganci ba sunna bace. Abinda za a bashi ma'ana, tunda akwai hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-udhunani min ar-ra's, kunnai duk cikin kai suke, ko ba gaba kunnan mu cikin mi suke? To an faɗi sai hauke ko ba faɗa ba? Ha? To kenan shafa kai tare da kunnuwa. Shi yasa dama ruwan da ake shafa kunne da su su ne wanda in ka shafi kai sauran jika sai ka shafi kunnuwa. Sai in ana wani iskan da ka shafi kai hannunka har ya bushe, to wannan ba lahi ba ne ka taba, sai ka sake shafa. Amma ruwan da ka shafi kai da su su ne za ka shafar mi kunne. Shi yasa da an ka ce shafa kunne yana cikin kai, kenan zan ba sunna ba ne, farilla ne, saboda shafa kai farilla ne, wajibi ne, dole mutum ya shafi kanshi wajen alwala. Alhamdulillah. Kenan ga hadisin kun ga mada mada kurkur baki da shakarwa duka sau uku uku suka zo, duka sau uku uku suka zo. Sa'annan kuma can mun ga wanke hannuwa sau uku, wanke hannuwa sau uku. Nan kuma mun ga kurkura baki sau uku uku. Sa'annan kuma nan da ya ce ya sa hannun shi, adkhala yadahu, ko sai ya wanke hannun shi. Nan wasu na ganin kenan sunna ka sa hannu ɗaya sai ka ɗebo ruwa, wasu na ganin kana kwasuwa da hannu biyu duka ba lahi ba ne ba. Kuma mun ga wani wurin ya wanke fuska sa uku, Amma yadayhi ila mirfaqaini fa so biyu. Kenan halatta alwala wani wuri ke so uku, wani wuri ke so biyu. Duk da yake ya halatta ma kai so guda guda, ya halatta kai so biyu biyu, kuma ya halatta kai so uku uku. A cikin Bukhari ya kawo babin alwala so guda guda, kuma ya kawo babin alwala so biyu biyu, kuma ya kawo babin alwala so uku uku. To kuma nan za ka ƙara da cewa kuma kana iya kai so ɗaya wani wuri, wani wuri kai so uku. Gashi yanzu hannuwa wani wurin so biyu ya wanke su. حديث نقبة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمم في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. وأن حديث عائشة رضي الله عنها تكتشوا كان رسول الله من زان لا كسنتي يعجبه التيمن، farawa da dama yana birge shi, kenan yana son farawa da dama fi tana'ulihi, wurin sa takalman shi, in zai sa takalma sai ya fara sa dama, wa tarajjulihi, da shace kanshi sai ya fara da ɓangaren dama, wa tuhurihi, da alwala da wanka da sauran tsarki, wa fi sha'nihi kullihi, kuma da cikin lamurran shi duka. Sai dai nan da ta ce wa fi sha'nihi kullihi, kaga kullihi am ne, amma ana nufin wasu daga ciki ba duka ba, tun da lamarin da shahani tsada karamta nan ba da dama ake fara ba. Kamar irin misali shiga dush da hagu ake shiga, wajen tsarki hagu ake sawa, taɓa abin da karamta ne hagu ake sawa, hidda majina hagu ake sawa. Kenan fi sha'anihi kullihi ana nufin ababe na tsafta wanda ba su shahi kazamta ba, su ake son fara da mi da dama. Wa fi sha'anihi kullihi. Na'am, daga murya alwala ko tsarki bace ba kitabut tahara muke ba yanzu. Da wanka, in zai wanka sai ya wanke hannun dama sannan hannun hagu, sannan ɓangaren kai ya sharba kai biyu, ya wanke ɓangaren dama sannan wanke ɓangaren hagu. Idan mutum zai hita daga cikin masallaci, shi shigowa masallaci ya fara da shigo da dama, amma hita fa hita da hagu. Shiga dush da bi da shiga hagu, hitowa fa to haka ne shi. Kenan ababe wasu na karamta ko wanda suke ba na abin nan ba, sabanin wannan ke. Yana yanzu in ka ɗauki irin su ababe na alwala, irin su shiga masallaci, wannan duka da dama ake shiga. Su kuma irin hita masallaci, shiga dush, su kuma da mi da hagu ake shiga. Amma akwai irin asawaki, yin asawaki, goge baki, shi kuma da dama ne ko da hagu? Asawaki in ka kalli kazantar da kake hiddawa da wadda kake hiddawa sai a ce hagu. In kuma suka kalli wani baki wuri ne wanda kusa na abincin mutum da sauransu, sai a ce dama. Dan asawaki kala kala ne. Da kawai asawakin da za ka yi don hidda kazamta, na hidda kazamta, irin tashi da kwana kuka ci abinci, kaga kana so ka hidda daudar da a cikin bakin, ko ka jima baka yi magana mayan ka sun canza, wannan duka hagu za ka sa. Wanda suka kalli suka rinjaye da hagu suka ce saboda daudar da za ka hidda da sauransu. Amma yanzu mutum na asawaki fallashi ta zo har in za a yi tsaye sallah, dan hadisin la'amartum bisiwaki ha inda zo inda kulli salatin ko ma'a kulli salah. To ko da za ka bara kana ai kaɗan sa aswaki kaɗan goga dan dai yawunka su canza, saboda za ka gana da Allah subhanahu wataala. To nan dan kasa dama ma duka babu laihi. Kuma sa'an nan akwai ababen da ya halatta, irin yanzu misali sa zobe ana sa ga hagu, sa mantar ana sa ga hagu, wannan duka ba su da damuwa. Dan mutum ya daura mantar ga hagu, in ka sa ga da dama kuma yayi. Yana ana son dai gabatar da dama a cikin ababe irin wa'annan ko. Sannan kuma wannan abin da yana birgi annabi yana yin shi yawancin ababen shi, amma abin da suke da kazamta hagumta daidai da su, wannan kenan. Hadisi na gaba.
عن نعيم المجمر عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وفي لفظ آخر: رأيت أبا هريرة يتوضأ فغسل وجهه ويديه حتى كاد يبلغ المنكبين، ثم غسل رجليه حتى رفع إلى الساقين، ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته وتحجيله فليفعل. وفي رواية لمسلم: سمعت خليلي صلى الله عليه وسلم يقول: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. وأن حديث أبو هريرة ونشي النبي صلى الله عليه وسلم yana karanta da al'ummar shi, yana gaya musu cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana keɓance su da wata alama ta musamman lahira. Wannan alama kuma ita ce za a kira su lahira suna ƙyalƙyali da haske ga huska da hannuwa da ƙahuwa. Shine gurran muhajjalin kenan. Inna ummati, lalle al'ummata, al'umma annabi, al'umma annabi kala biyu ce. Da akwai al'umma wadda annabi ke kira suwa ne duk duniya, da akwai al'umma wadda sun karɓa kiran annabi, su ne musulmi. To al'umma da wanda ake nufi wanda sun karɓa kiran annabi su ne za a kira lahira suna haske ga huska da hannuwa da ƙahuwa. Za a kira su suna ƙyalƙyali yau mal qiyamah, lahira, ghurran, masu hasken huska, muhajjalin, masu hasken ƙahuwa da hannuwa. At-tahjil min athari alwudu, na gurabu ko alamun alwallar da suke yi. Dama alwala ake wanke huska da ƙahuwa da hannuwa. To saboda haka, faman istata'a, duk wanda ya samu damar an yutila ghurratahu, ya tsawaita hasken huskar shi, falyaf'al, to shi aikata. Sai dai wannan magana ta cewa duk wanda ya samu damar tsawaita hasken huskar shi aikata, wannan ba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Malamai masana hadisi sun tantance cewa wannan idraji ne, magana ce ta Abu Huraira. Shi ya so a nashi ijtihadi yana ganin tunda hasken saboda alwala ne, to in ka je wani alwala ƙara wanke hannunka sai haske ya ƙara yawa. A nashi ƙoƙari shi ne ake ce ma alhadithul mudraj. Wal mudrajatu fil hadith ma atat min ba'd alfaz ar-ruwat ittasalat. Shine mudraj kenan. Kenan in wani rawi, wani cikin sahabi ko wani ya ƙara wata magana cikin hadisi dan fassara ko dan ijtihadi, to shi ake ce ma mudraj. Ibn al-Qayyim yake cewa ai Abu Huraira ya sa wannan da gare shi ne, malamai kuma sun gane shi. Wa Abu Hurairata qala dha min kisihi faghada yumayyizuhu ulul irfani. Wannan haka malamai suka tantance cewa lalle wannan hadisin ko wannan ƙarin ba cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace. Ibn Hajar yake cewa wannan hadisin sahabi ma wajen sahabi 10 suka rawaito shi, babu wannan ƙarin wanda Abu Huraira ya ci. Hadisin ma cikin hadisin Abu Huraira ba ko ina ke da kai ba, dan Abu Huraira ma akwai ɗaliban shi da yawa sun rawaito hadisin babu wannan ƙarin, sai wa riwaya ta Nu'aym al-Mujmir. Sai Nu'aym al-Mujmir, ma'ana al-Mujmir shine wanda ke kunna wuta, jamra, turare, yazo yana sa turare cikin masallaci, sai aka mai laƙabi da al-Mujmir. Nu'aym akwai shi Abu Abdullah al-Madani, ya rasu shekara ta 120 da hijira. Kenan wannan hadisin daga cikin abin da malamai suka matantance nan da ya ce wanda ya so ko ya samu dama ya ƙara hasken huskar shi, huska iyaka gare ta wadda ba ta ƙaruwa, ya za a yi ka ƙara hasken huska? An ce ƙara wajen wanke huska, ina za ka shiga kai? To ana wanke kai. Wanda ya so ya ƙara, ya tsila gurrata, ya ƙara hasken huska, ya za ka yi ƙara? In ka ƙara, ina za ka shiga?
Kai za ka shiga. Daga nan ma suka ce to manzo Allah bai faɗi wannan magana na abun bai karuwa, kai huska ba ta karuwa, iyaka gare ta. Duk dai alamomi ne na gane, amma dai su malamai da ke sun san wannan babin ilimin hadisin sun gano cewa wannan ijtihadi.